Wato duk lokacin da aka samu bawa ya mallaki hankali, to abin da ke nuna wane ya mallaki hankalinsa shine a ga yana lura da abin da zai je ya dawo. Me zai je, me zai dawo. Dukkan al'amurra, dukkan al'amurra, ko me wannan abin, ko me wannan abu, in kana so ka yi nasara, ka dinga lura da ƙarshen al'amurra. Ƙarshen al'amurra. Ka dinga lura da ƙarshen al'amurra. Wannan shine abin da Allah ya yi ta jan hankalinmu a cikin Alƙur'ani wajen nuna mana yadda ƙarshen al'amari yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Innamal a'malu bil khawati. Innamal a'malu bil khawati." Ayyuka da muke yi, Annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Allahu akbar. Ba farkon ba ƙarshen. Yaya ƙarshen al'amarin zai zo? Yaya ƙarshen al'amarin zai zo? Kar ka damu da duk abin da kake yi, ka dinga lura da ƙarshen al'amari. Ka dinga lura da ƙarshen al'amari. Sai Allah ya ce, "Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim?"
فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء.
عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya ce, "Awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, su je su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare." Allah ce ba za su je su gani ba. Duk layin da ka ɗauka a rayuwa, idan kana so ka ci nasara, kafin ka shiga, ka je ka ga ƙarshen waɗanda suka gabace ka a layi. Duk abin da ka ɗauka a rayuwa, duk abin da ka ɗauka a rayuwa, in kana so, ai duk abin da ka ɗauka a rayuwa, ina dai akwai waɗanda suke kan wannan layin kafin kai ka fara. Allah ce to ka je ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Idan mutanen kirki ne, ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Idan mutanen banza ne, ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Allah ya ce ku yi yawo a bayan ƙasa, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce su waɗancan da suka gabace ku sun fi ku ƙarfin jiki. Irin Adawa, irin Samudawa. Allah ya ce sun fi ku ƙarfin jiki. A Suratu Tauba ya ce wa akthara amwalan wa aulada. Allah ya ce kuma sun fi ku kuɗi, sun fi ku ɗaya. Wa atharul arda, Allah ya ce sun bincike ƙasa, duk wani abu na ma'adinai, harkan noma ne, harkan ma'adinai ne. Allah ce wa atharul arda, sun bincike ƙasa, wa amaruha, sun ciyar da ƙasa gaba, an raya ta, akthara mimma amaruha, sama da yadda ku kuka ciyar da ƙasa gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, suka ƙi, suka kafirce, suka yaƙe su. Allah sai ya halakar da su. Allah ya ce fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce su suka zalunci kansu. Allah sai ya ce thumma kana aqibatul ladhina asa'u as-su'a. Allah ya ce sai ƙarshen waɗanda suka munana ya zan mummunan ƙarshe, in ji Allah. Shi Allah abin da ke nuna maka, duk abin da ka ɗauka sata ne, Allah ce ka dubi manyan ɓarayin da suka gabace ka. In kana so ka more sata, ka kalli wadda suka gabace ka.
Harkan mata ne, harkan tsafe-tsafe ne, harkan kafirci ne, rayuwar duniya ne, karatun Alkur'ani ne, kiyamun laili ne, kowane layi ka ɗauka Allah ya buga misalin wadda suka gabace ka, to ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Ka duba annabawan Allah da mutanen kirki, duk idan Allah ya zo a cikin suratul Safar sai ce wa tarakna alaihi fil akhir. Allah ya ce baya ta yi kyau. Ka dubi Fir'auna idan mulki ne, ka dubi Ƙaruna idan kuɗi ne, ka dubi Hamana, wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Ƙaruna da Ƙaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana, wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Haƙiƙa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Allah ya ce suka kafirce, wa fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, suka ce ba da su karɓi gaskiya ba. Allah ya ce wa makanu sabiqin. Allah ya ce to ai ba su tsere ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi. Allah ya ce kowane ɗayansu mun kama shi saboda laifin da ya aikata. Fa minhum, Allah ya ce daga cikinsu, man arsalna alaihi hasiba, akwai wadda muka tura wa guguwa ta halakar da su, su ne Adawa. Wa minhum man akhadhathu sayha, akwai wadda muka halakar da su da tsawa, su ne Samudawa. Wa minhum man kasafna bihi al-arda, daga cikin su akwai wadda muka fasa ƙasa, muka kisfe ƙasa da shi, shine Karuna. Wa minhum man agaraqana, Allah ce akwai wadda muka nutsar a ruwa, Hamana da Fir'auna. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah ce Allah bai haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah ce su suka zalunci kansu. To irin waɗannan Allah ke kiranka, duk hanyar da ka ɗauka, Allah ce akwai wadda suka gabace ka, to ka kalli yadda wadda suka gabace ka suka ƙare. Wadda suka gabace ka suka ƙare. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin wa'azi na Alƙur'ani, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, wai bayi ba da su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, saboda su samu zukata da za su dinga hankalta da waɗannan zukatan, au adhanun yasma'una biha, ko su samu kunnuwa da za su dinga ji da shi, ma'ana ba da su yi yawo a bayan ƙasa su ɗauki wa'azi ba, hankalinsu ya dawo jikinsu, jinsu ya zam suna ji irin ji wadda zai amfane su. Jama'a mun fahimta? To duk lokacin da mutum ya tashi zai yi rayuwa, ka yi haƙuri, ka daure, abinda ake fata kyakkyawan ƙarshe. Abinda ake fata kyakkyawan ƙarshe. To na daga cikin hikima da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yake maimaita mana magana akan tashin alkiyama da abun da zai faru a lokacin da za a yi tashin alkiyama, saboda in kai mai hankali ne, mai lura ne, to ai ba rayuwar duniyar ba ce matsala, ƙarshen shine matsala.